اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 23 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Da yau ɗin ita ce ranar 2 ga watan huɗu, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a nan babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 58 a cikin Suratu Ali Imran. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 59. Inna masala Isa
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Inna hadha
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Fa in tawallu.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Inda saboda halittar Isa babu uba, uwa kaɗai gare shi, wannan ya sa kuke bauta masa, to ai irin halittar Isa a wurin Allah ya zo da irin halittar Adam ne, domin shi ma annabi Adam khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi ne daga turbaya. Allah ya halicce shi daga me? Daga turbaya. Thumma qala lahu kun fayakun. Bayan Allah ya yi shi daga turbaya, sai Allah ya ce ma Adam kasance, ka zamo mutum, sai ya zamanto. Da wannan kalma ta me? Kun fayakun. Da Allah ya ce kasance, sai kasance. To yadda Isa yake ai haka dai annabi Adam yake. Wannan abin da ka gani ita ce gaskiya. Alhaqqu min rabbika, gaskiya daga wurin Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka yadda ka zamanto cikin waɗanda suke shakka, cikin waɗanda suke kokwanto dangane da wannan abu da Allah ya gaya maka.
Bayan wannan gaskiya da aka gaya maka akan Annabi Adam da Annabi Isa da yanayin ɗabi'ar halittar su, idan har yanzu kafirai ba su yadda ba, faman hajjaka fihi, duk wanda ya jayayya da kai akan al'amarin Annabi Isa bayan ya ji wannan gaskiya kuma ya ci gaba da jayayya, shine min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi da wahayi daga Allah. Allah ya yi maka wahayi ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Allah ya ce ai halittar Annabi Isa da ta burge ku ko ta ba ku mamaki, ai tamkar irin halitta Adam ne. Yadda aka cewa Annabi Adam kun fakana, shi ma wannan cewa aka yi kun fakana. Ai mun ji a baya Allah ya turo mala'ika ba tare da namiji ya kusance ta ba, cewa ni manzo ne ko ɗan aike daga ubangijin ki, li ahaba laki gulaman zakiya. Ba a daɗe ba nan take ya kama wani haɓa na zanin ta ya hura iska sai ga ciki. Nan take sai maganar naƙuda. Kenan irin halittar duk gaba ɗaya umarni ne nawa? Na Allah. Al'amarinsa in ya so sai ya ce kasance, sai ya kasance. In dai duk wannan abin ba su gamsu ba suka ci gaba da jayayya da kai, ya kai Annabi Muhammad, faƙul, ka ce musu to ga wata mafita, ta'alau na dawa abana ana wa abana akum, ku zo mu kira ‘ya'yanmu mu kira ‘ya'yanku, kowa ya ɗebo zuri'arsa ya zo, wani sa'ana wani sa'akum, mu zo da matanmu kuma ku zo da matanku. Idan mutum ya ɗebo ‘ya'yansa ya ɗebo matansa a gidansa mai rage? Ai an gama gidan gaba ɗaya kenan ko? To ku ɗebo gidanku gaba ɗaya ku zo. Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, ka gaya musu cewa ku ɗebo ‘ya'yanku gaba ɗaya ku zo, wa anfusana wa anfusakum, mu ma da kanmu mu shigo cikin tafiyar, mu da kanmu mu zo, ku da kanku ku zo, ku ɗebo ‘ya'yanku da zuri'arku, ku ɗebo matanku ku zo, kai ku zo da kawunan ku a haɗu, ga mu ga ku, shine wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil, sai mu ƙanƙan da kanmu ga Allah, mu nuna ba mai girma sai Allah, kuma tsarin da Allah ya tsara shi ke gudana. Thumma nabtahil, sai mu nemi wato ƙasƙantar da kai ko ƙanƙan da kai. Fa naj'al la'anatallahi alal kadhibi, sai mu ɗaga hannu mu ce ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya ko ni ko su, ya Allah ka tsine masa albarka. Ana ganewa? Ma'ana ‘ya'yansa su mutu, matansa su mutu, shi kansa ya mutu, ko su zauna duniya ba albarka. Aka ce annabi ya gaya musu su zo a yi wannan tsinuwar. Ana ganewa? Su zo a yi. In dai ka yi wannan wa'azin duk ba su yadda ba, ka ce musu su zo a yi tsinuwa. Kuma ko yanzu ka kira Kirista zuwa yi mubahala, ka ce na rantse da Allah wannan Ƙur'anin gaskiya ne daga Allah yake. Ana ganewa? Ka ce na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, wannan alƙur'anin daga Allah yake, ba ni da shakka wannan alƙur'ani shi Allah ya saukar. Idan kuma wannan alƙur'anin ba gaskiya ba ne, sai ka ce to Allah ya la'ance ni. Ana ganewa? Shi ma ya ɗauko Bible a yi haka idan zai iya. Shi ya san littafin Paul ne, ba littafin Allah ba ne. Ya rantse da Allah Bible daga wurin Allah yake, kuma ya ce in ƙarya yake Allah ya tsine masa. Da zai yi haka sai Allah ta'ala ya lalata shi. Inda zai yi haka sai Allah ta'ala ya lalata shi. Ana gane jama'a? Ya wulaƙanta shi, kuma ba zai iya yi ba. Wanda zai yadda ya yi haka shine wanda yake kan gaskiya. Yanzu a nan zaman mu akwai wanda za a ce ya rantse da Ƙur'anin nan yaƙi? Saboda kowa yana da tabbas wannan alƙur'anin gaskiya ne kuma shi Allah ya saukar. Don haka ba ya da shakka a kai. Ya yadda cewa babu ko shakka ba ko kwanto wannan alƙur'ani shine littafin da Allah ya saukar.
Ya tabbatar da haka. Don haka aka ce wa manzon mu Annabi Muhammad, ka kira su a yi mubahala. Shi yasa ake ce ma wannan ayatul mubahala. Ayatul mubahala, ayar da ta zo akan halarcin tsinuwa, a yi tsinuwa, wanda ya ga zai iya zuwa yi. Har yanzu muna nan muna kira, duk wanda ya ga zai iya neme mu, ko a cocinsa ko a masallacinmu, a zo a yi mubahala, a yi rantsuwa. Alƙur'anin nan gaskiya ne, Bible gaskiya ne, littafai duk gaskiya ne. Mai alƙur'ani wallahi shi kare zai rantse, babu wanda zai rantse bayan mai alƙur'ani, babu shi. Shi ma bai da tabbas akan littafin nasa, amma mu fa wallahi muna da tabbas, ba mu da shakka ko gezau. Thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. Sai Allah ta'ala ce inna hadha lahuwal qasasul haqq, wannan shine labari na gaskiya, kuma shi muke laburta maka labari na gaskiya. Wa ma min ilahin illallah, babu wani abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, babu shi sai dai Allah. Wa inna Allah lahu al-azizul Hakim, lalle babu ko shakka Allah ta'ala shine mabuwayi, shine masani mai hikima. Lahu al-azizul Hakim, shine masani mabuwayi wanda yake mai hikima. Fa in tawallau, in bayan duk wannan wa'azin sun ba da baya, sun ƙi musulunta, sun ƙi yi ƙauya, to sai ka ce musu, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, Allah yana sane da abin da maɓarnata suke aikatawa. Maɓarnata, Allah yana sane da ku. Wannan ana kiranta ayatul mubahala. Abinda wannan aya za ta karantar da mu na farko, gaba-gaba ne, amma na farko aya za ta karantar da mu al-mumathalatu fi khalqi Adam wa Isa, similarities a wajen halittar Annabi Adam da Annabi Isa, kamanceceniya. Akwai abin da ya kama tsakanin halittar Annabi Adam da Annabi Isa, akwai wasu abubuwa da suka yi kamanceceniya, duk da wasu abubuwa akwai ɗan saɓani, amma sun yi kama. Domin su biyun kowa Allah ya yi shi ne da kun fayakunu, kun fayakunu. Ya ƙulu jalla wa'ala, Allah ta'ala yana cewa inna masala Isa inda Allahi, misalin Isa a wurin Allah yadda yake, wato fi ƙudratin lahi, a wajen ikon Allah, a wajen iyawar Allah, a wurin gwanancewar Allah, wato khalaqahu min gairi abin, wajen nuna iyawar Allah ya halicci Isa ba tare da uba ba, saboda shi Allah gwani ne. Sai ce to kamathali Adam, kamar yadda ya halicci Adam ne, shi ba uwa ba uba. Fa inna Allah ta'ala khalaqahu min ghairi abin wala ummin. Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam ba uba ba uwa. Bal khalaqahu min turabin. Allah ya halicci Annabi Adam ne daga turbaya. Thumma qala lahu kun fayakun. Sai Allah ta'ala ya ce mishi kasance, kawai sai kasance. Fallazi khalaqa Adama min ghairi abin wa ummin, wanda ya halicci Adam ba uwa ba uba, Allah kenan, qadirun ala an ya khluqa Isa bi tariqatil aula wa ahra. Shi ya fi dacewa ya halicci Annabi Isa ta hanyar da ta dace. Ana ganewa? Idan halittan ɗan Adam ba uwa ba uba bai gagari Allah ba, ina ga halittan mai uba, mai uwa bai da uba. Ana ganewa? Ashe kaga shine min babi aula. Min babi aula. So don haka nan wannan shine abin da ainihin ake ƙoƙarin a nuna mana.
Wa in jaza di'a al-bunuwa fi Isa li kaunihi makhluqan min ghairi abin. In dai ya halatta a kira Isa ɗan Allah domin an haife shi ba uba, fa jawazu zalika fi Adama bi tariqatil aula. Adam ya fi cancanta a kira shi ɗan Allah, ko ba haka ba? In dai rashin uba, halitta ba uba, shi ya cancantar da Isa ɗan Maryam, aka ce masa Isa ɗan Maryam, aka kuma kira shi ɗan Allah. A to ashe ɗan Allah na farko Adamu kenan. To wannan me yake nunawa? Duk wanda zai jingina wa Allah ɗa yana cikin mafi tsananin kuskure. Eh, yana cikin kuskure. To wannan bi tariqatil wato al'aula abu ne sananne da ittifaki cewa wannan ƙarya ce. Haihuwar ɗa ba uba ba shi ke sa ya zamanto wato ɗan Allah ba. Fada'awa fi Isa ashaddu butlana. In dai ba iya kiran annabi Adam ɗan Allah ba domin hakan ƙarya ne, to kiran annabi Isa ɗan Allah shine mafi zama ƙarya. Mun gane magana? Shine mafi zama ƙarya. Eh. To don haka jinginawa annabi Adam ɗa, jinginawa Allah ɗa, ko annabi Isa ko annabi Adam, wannan shirka ne da Allah. Eh. Sai dai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi amfani da halittar annabi Adam da halittar annabi Isa don ya nuna ƙwarewarsa da gwanancewarsa, domin Allah ya gwada shi gwani ne. Da ya so a ta zuwa duniya ta haka, to yanzu ba yadda za a yi ma a ce misali a tashi nan kaje kana layin sayan gas, ai baka da mata, ba haka ake ba? Ta je layin gas, kaga an aiki liman sai mata mala, ana ganewa? Eh, kuma ya ɗauka ya ɗora a kai ya tafi. Liman fa, ai mata da kake ganin su, to su kaɗai ne ba su ragawa liman. Kowa na ganin girman liman, amma mace sai dai ta ɗauko ɗan gwangwanin gas ta aje ta ce ba gas ya ƙare. Liman ya ɗauka ya kawo, ta kawo mai buhu na masara, ya je ya ɗauka ya kawo. Ruwa ya ƙare a gidan nan, ta miƙo masa bokiti. To in ya ƙi zuwa, ita za ta da kanta ai. Da aka gara liman ya je ya killace darasinsa a gida, ko ba haka ba? To mata ya kamata a raga wa limamai ko? Ko da za a aike mu amma a ƙyale limamai. Yawwa, amma aka ga liman ya je aike sai mata, kuma dole ya je. To ya iya ta aike basarake ma, in dai mace ce basarake, sai dai ta aike shi je ya aiki wani, amma sai ya karɓa a hannunta. Mai sarauta mace ta aike shi kuma ya karɓa ya je. A can hanya in ya ga menene abin da bafade ka zo nan, ya zazzare bai dubai shi. Ba haka ake yi ba. Shi ma an zare mai ido ya zo wajen wanda ya rena ko ya zo yana kumburi ana ranka ya daɗe mai martaba, kai bari wannan zai ka siyo min kaza ka kawo min ni. Yawa, ba zai ce ka kai mata ba, ka siyo ka kawo min. Ya karɓa a hannun shi ya ɗauka ya kai, ranke daɗe gashi. Ta ce to cire rawanin nan goya ni. Ka tambayi sarakuna ka ji inda za ka iya su gaya maka yadda ake. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya jama'a, idan mutum yana auna abu da kansa ne, fahimtar da Allah ya yi masa a kansa ba zai gane daidai ba. Shi yasa Allah ya kawo misali wanda zai zama zassauƙi ga kowa ko? In dai don haihuwa babu uba ita ta sa aka kira Isa ɗan Allah, to Adamu ya cancanta a kira shi ɗanwa ɗan Allah. To amma ina, wannan ba shine ainihin Miqyas ba to ba shine abin awo ba. Sai dai shi Allah jalla wa ala ya so ya nuna ƙudurarsa a wajen halitta Adam. To kaji, la min zakarin wala min unsa. Shi annabi Adam bai zo daga namiji ba ko daga mace. A'a, Allah ya halicci Hawa'u min zakar, daga namiji. Abin nan wato yake cewa an halicce shi daga namiji min zakarin ko bila unsa, ba tare da mace ba. Bi ma'ana annabi Isa, annabi Adam, ita dai Hawa'u tukuna, halitta Hawa'u daga jikin annabi Adam namiji, sai aka halicce ta daga jikin shi ba tare da mace ba. Mun gane magana? Yanzu sun zama uku kenan. Annabi Adam ba uwa ba uba, ba daga jikin namiji yake ba, ba daga jikin mace yake ba. Ita kuma Hawwa'u daga jikin namiji take, ko ba haka ba? Amma kuma wajen haihuwarta ita mace ce babu wajen halittarta. Da aka dawo kan annabi Isa, shi kuma namiji ne babu. Wato Allah yana nuna maka azaima qudrati. Allah yana gwada maka ni ne na iya halitta, na halicci ɗa mutum ba uwa ba uba, na zo na halicci wanda akwai uba ko akwai namiji amma ba mace, na sake dawowa na halicci wanda akwai mace amma ba namiji. Allah ya ce dishi wannan don ka gane ainihin ƙudurar Ubangiji. Don Allah ya nuna cewa shi ne fa Allah. Wa khalaqa Isa min unsa bila zakar, aka halicci annabi Isa daga mace ba namiji, kamar yadda aka halicci sauran bayin Allah. Wali hadha qala ta'ala, don haka Allah ta'ala yake cewa walinaj'alahu ayatan linnasi.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
A can mun karanta cewa Allah ya ce annabi Isa walinaj'alahu ayatan linnasi, ko kuma don mu sanya shi ya zama aya ga mutane. To wannan tsari da aka yi, Allah ya ce wa kana amran maqdiya, al'amari ne wanda Allah ya riga ya yanke shi. Wato al'amari ne da Allah ya hukunta maqdiyan, ya riga ya yanke shi, kuma haka za a yi. Ba wai shawaran Isa aka nema wa alaihi salam. Da Allah ya tashi halittar annabi Isa ba uba, bai shawarci annabi Isa ba, bai shawarci ita Maryam ba, Allah bai gaya ma kowa ba, kawai wa kana amran maqdiya, al'amari ne da an yanke haka za a yi, haka Allah ke so, kuma haka ya faru. To kaji, don haka anan sai Allah ya ce alhaqqu min rabbika, wannan ita ce gaskiya daga ubangijinka, dalla dalla, kana jin ta sanka sanka, haka take, yadda ake gaya ma haka akai. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin, kada ka yadda ka kasance ainihin cikin waɗanda suke masu wato shakka, shine almumtarin, masu shakka. Fala takunanna minal mumtarin, kaka kasance a cikin masu yin shakka. To wannan kenan. Suke cewa a wannan zance alhaqqu min rabbika da aka ce, wato hadha alqawlu huwa alhaqqu fi Isa, wannan bayanan da aka yi maka ita ce gaskiyan magana akan annabi Isa. Duk wanda zai gaya maka wata magana ba wannan ba, to bai gaya ma gaskiya ba. To kaji magana ta gaskiya, babu wata magana ingantatta fiye da wannan. Don haka wa ma za ba adal haqqi illa dalal, babu wani abu bayan gaskiya face bata. Duk wanda ya kauce ma wannan gaskiyar, bata zai je ainihin ya fada. To sai Allah ta'ala ya yi umarni, ya umarci manzansa annabi Muhammad an yubahila man wato ko man anad al-haq, ya je ya yi mubahala, kamar ka ce tsinuwa ga wanda ya yi fito na fito da gaskiya. Da haka wannan aya za ta karantar da mu adda'awatu ilal mubahalati fi Isa alaihi salam, wato kira da ake yi, kira da aka yi cewa a zo a yi mubahala dangane da sha'anin annabi Isa. Abinda kuka faɗa ɗan Allah ne, ku rantse. Abinda kuka faɗa shi Allah ne, ku yi rantsuwa. Abinda kuka faɗa ɗayan uku ne shi, ku yi rantsuwa. Ni ma zan rantse ba Allah ba ne. A zo a yi ainihin mubahala. To yanzu gashi ne, Faman hajjaka fihi, Allah ta'ala ce duk wanda ya ja in ja da kai dangane da al'amarin Annabi Isa, ya yi ja in ja da kai, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na wahayi daga Allah. Domin wannan gaskiyar ai Allah ne ya sanar da manzansa Annabi Muhammad, ko ba haka ba? Allah ne ya sanar da shi. Shi yasa ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na gaskiya, wanda ya ci gaba da jayayya da kai, faƙul, ka ce masa, ta'alau, ku zo, bari a yanke hukunci, na dawa abana ana wa abana akum, za mu kira 'ya'yanmu da 'ya'yanku da wa anfusana wa anfusakum, da mu kawunanmu da kawunanku, da ainihin duk kowa ya tara jama'arsa. Ai wato nuhdirahum fi ahalil mubahala, za mu kira su lokacin da za a yi tsinuwa, kowa ya aje 'ya'yansa da matansa da komai nashi zuriya, a yi rantsuwa suna tsaye, a kira su, su zo a yi. Idan mun gama, sun mana batahil, sannan sai mu tsarkake zuciyanmu, mu kankan da kai ga Allah. Ai wato zan karɓi, mu tsarkake zuciyarmu, mu kaskantar da kanmu ga Allah saboda ɗaukar wannan rantsuwa da za a yi. Fanaja Allah anatallahi alal kazibi, sai mu sanya ainihin tsinuwa Allah ta tabbata akan waɗanda suke alkazibi na maƙaryata, waɗanda suke ƙago ƙarya suna faɗi dangane da annabin Allah Annabi Isa. Su zo a yi wannan rantsuwa. Kuma har yanzu mu ma muna ƙalubalanta rantsuwan nan tana nan, ko yanzu aka sami mai yi ku kira ni. Ana ganewa? Ya zo ya gama wannan dugu-dugun nashi, duk ina jinsa. Ca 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 ca, ya zo ya yi ya gama, shi ma ya san ƙarya yake. Ana ganewa? Hindi ne ma ya duk ya cika unguwa ya hana ku bacci, amma san ƙarya yake, ya san ba haka ba ne. To wannan kenan dalilin saukar wannan aya. Kamar da muka ji a baya, an samu wani ayari da suka taho daga Najran sama da mutum 70 don su yi jayayya ɗaya da manzon Allah. Kawai abin da ya kawo su kenan, jayayya da annabi. Suka yi tafiya tun daga Najran suka taho ainihin Madina su haɗu da annabi su yi jayayya da shi. To kuma ƙarshen abin da ya ga yadda ya kasance, sai ya zama na cewa wannan jayayyar da ta kawo su, wato ba a ainihin a samu nasararta ba. Babu ko shakka ƙoƙari da suka yi, mun riga mun karanta hadisin yana da tsawo, wanda mutane guda biyu su suka jagoranci wannan tafiya, aka yi ta turka-turka da su akan al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To zan ɗan tsinka mana ƙarshen ne kawai saboda kada ya tsawaita. Falamma kallamahu alhabarani, wayannan malamai guda biyu da aka wakilta cikin wajen 70, duk mun ji a baya ko? Wayannan malaman nasaran guda biyu sai suka yi magana da annabi. Qala lahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce musu, aslima. Annabi ya ce ku musulunta mana. Qala, suka ce la, ba mu buƙatar mu musulunta. An kira su zuwa ga musulunci, an nemi su musulunta, sun ce ba su da buƙata. Ƙala, sai annabi ya ce inna kuma lam tuslima, ai ba ku musulunta ba, ba mu gan ku a cikin musulunci ba. E fa aslima, ku musulunta. Ƙala, sai suka ce bala qad aslamna qablaka, haƙiƙa mun musulunta kafin ka. E mun fika musulunta, wato mun fika musulunci kenan. Wannan yana daga cikin jayayya. Ko yanzu akwai mutumin da in ka fahimci jayayya yake, aula ka rabu da shi kawai. Ana ganewa? Ko da tattaunawa kuke yi ta kafafen sadarwa na zamani, akwai wanda yake neman hujja ya gane, akwai wanda yake neman jayayya. Akwai mai neman hujja, akwai mai neman jayayya. Muna ganewa? To kai hankali da mai neman jayayya, ba zai amfanar da kanshi ba, hasali kai ma ba zai, wato ba zai amfanar da kai ba. To don haka wannan manyan malamai guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Nan take suka musulunta, wato suka ce su ba za su musulunta ba, ai su musulmai ne, sun riga sun musulunta a baya.
Kamar da suka gaya wa annabi. Faƙala, sai suka ce, bala qad aslamna qablaka, kai mu ma riga ka musulunta. Qala, annabi ya ce, kazabtu ma, a'a, nan ƙarya kuke. Kazabtu ma, kun yi ƙarya. Inna kuma lam tuslima, ba ku musulunta ba. Yamna'u kuma min al-islami du'a kuma lillahi walada. Abinda yake hana ku musulunci saboda kun riga kun ƙirƙiri ƙarya, kun ce Allah yana da ɗa. Wannan yasa kuka ƙi musulunta zuwa yanzu. Wannan shine sirrin wato ƙin musulunta ku, saboda kuna jingina wa Allah ɗa, kuna jingina wa Allah haihuwa. Da wannan shine dalilin da ya hana ku musulunta. Sannan sai kuma bautar abu uku yana ku musulunta. Abu na ɗaya, cewa Allah yana da ɗa. Abu na biyu, riƙe cross. Abu na uku, cin naman alade. Cin naman alade. Ko yanzu akwai wanda zai ga sai dai in zai bar musulunci, amma ba zai daina cin nama alade ba, kuma zai daina shan giya ba. Ana ganewa? Inda dan sai wannan, sai ya bar wannan zai musulunta, to sai dai a bar musulunci. To sun yi wannan kala suka ce, faman abuhu ya Muhammad? To tun da ka ce haka, bari mu tambaye ka, ko ka gaya mana wane ne baban Annabi Isa? Gaya mana wane ne babansa. Eh, faɗa mana mahaifinsa. Ana ganewa? To yanzu an yi ƙalubale. Fasamata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anhuma falam yujibuma. Annabi yayi shiru, bai ba su amsa ba. Sun ce a gaya musu mahaifin Annabi Isa, annabi yayi shiru, bai ba su amsa ba. Fa anzalallahu fi zalika, sai Allah ta'ala ya saukar dangane da wannan, ya saukar da ainihin faɗansu, wato faɗarsa cewa tun daga inna masala Isa, ayoyin da makaranta baya, inna Allah astafa Adama, tun daga nan Allah yana magana ne akan wannan magana har ya kawo musu wannan tarihin. An fara tarihin Imrana, aka zo tarihin mahaifiyar Maryam, aka zo tarihin Maryam, aka zo tarihin Isa, har aka kawo wannan matsayin, har annabi yana kafa musu hujja da wane ne Annabi Isa din. Aka saukar da aya kusan 80 da wani abu a cikin suratu Ali Imrana har yanzu kan matsala ko kan lalura Isa dan Maryam. To wannan kenan. To sai thumma takallama Ibnu Ishaq. Wannan Ibnu Ishaq ya ce, falamma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al-khabara min Allah, lokacin da labari ya zo wa annabi daga Allah, wal fasla min al-qada'i bainahu wa bainahum, da abin da zai tantance tsakanin su da annabi, bambanci tsakani, abin da zai tantance. Faqalu, suka ce, ya Abal Qasim, ya kai baban Qasim, da'ana nan zura fi amrina, dan bari mu je mu yi shawara. Ba an ce a tsinuwa ba, suka ce a ba su dama su je su shawara. Eh, za mu je mu yi shawara, nan zura fi amrina, za mu je mu yi shawara mu gani, idan muka shawara za mu dawo da shi. Thumma shine ko yake cewa ƙyale mu mu je mu duba lamarinmu mu dawo, mu yi shawara mu dawo. Idan muka duba, thumma na'tika bima nuridu an naf'ala fi ma da autana ilaihi, za mu gaya maka abin da muke so mu yi dangane da kira da kai mana na mu musulunta. Suka tafi, shi ma annabi ya tafi, wanda ra'ayinsu ya kafa akan ra'ayin wannan shugaban nasu wanda ake kira Al'aqib. Al'aqib. To qalu ko wato wa kana za ra'ayihim, shine yafi kowa ta cewa a cikin su. Faqalu, sai suka ce, ya Abdul Masih, ma za tara? Yanzu an dawo shawara a gida, an ce a zo a yi tsinuwa, ba su yi ba, sun ce za su yi mai shawara. Yanzu an zo shawara, suka ce, ya kai Abdul Masih, sunan shi ma kenan Abdul Masih. Wannan menene? Ba shirka ba ne? To me kake gani? Faƙala, ya ce, wallahi ya ma'asharar nasara, ina muku rantsuwa, ya ku nasara, ya ku taron nasara, ina muku rantsuwa kuma ka sani, laqad araftum anna Muhammadan lanabiyyin mursalun. Wallahi ku kun san Muhammad manzo ne aikake, wannan ba mu da ja, muna jayayya da shi ne kawai don san rai, amma wallahi kun san gaskiya. Eh, Muhammadan lanabiyyun mursal, wa laqad ja'akum bil fasli min ghairi sahibikum. Shi ɓangaren Annabi Muhammad ya zo muku da me? Wato ya zo muku da labari wanda babu ja'in ja a kansa, ba ƙura a kansa. Labarin da annabi ya kawo muku na Annabi Isa, ko ku ba ku da shi a littafinku. Bi ma'ana yanda Alƙur'ani ya yi bayanin Annabi Isa, ko littafinsu bai bayanin shi haka ba. Ana ganewa waye shi, duk ya ainihin bayyana musu. Eh, don haka kun san haka. Wa innahu lasta isalun minkum in fa'altum. Idan kuka yadda aka yi rantsuwan nan, za a tuge irin ku ya zama gaba ɗaya irin ku ba zai rage ba a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya tafiyar da ku. Eh, to don haka nan ya ba su shawara cewa to lallai za ku kare. Fa in kuntum abaitum, eh, ko illa ilfa dinakum, idan kun ƙi yadda sai kun yi wannan rantsuwa a addinin ku, wal iqamata alama antum alaihi min alqawli fi sahibikum, ku yi abin da kuke so ku faɗa dangane da wancan abokin wato tattaunawanku. To kenan faradi rajula wansarifu ila biladikum, ku kyala mutumin nan ku koma gida, ku zo mu koma ƙasarmu, kar mu musulunta, sannan bayan haka kuma kar mu ƙaryata shi, kawai mu janye mu tafi gida. Ai kaga shikenan, mutum sama da 70 sun kasa fuskanta annabi ai tattaunawa addini, sama da 70. To kaji, to don haka ya ce ku ƙyale shi, ku zo mu kama gabanmu. Faƙalu suka ce, ya Abal Qasim, ya kai Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam, kadara aina Allah luna'inaka, mun ga cewa bai dace mu yi tsine-tsine da kai ba, kar mu yi mubahala. Ana ganewa wannan tsinuwa kada a yi ta, abin da muka yanke shawara kenan. Wa natrukuka ala dinika, amma za mu ƙyale ka yi addinin ka na musulunci, kai ma ka ƙyale mu mu yi addinin musulunci, dan abin da muka samu wato a cikin ka ƙyale mu mu yi addinin mu na nasara, kai ma mun ƙyale ka ka yi addinin ka ɓangaren addinin ka na Islama, mu kuma za mu yi addinin mu ainihin na nasara. Walakin iba asma'ana rajulan min ashabika tardahu lana yahkumu bainana fi ashiya'in ikhtalafna fiha fi amwali min amwalina. Suka ce amma yanzu mun baka dama ka hada mu da amintaccenka ya zo mu je mana hukunci a tsakaninmu cikin wasu al'amura da muke da saɓani. Ana ganewa? Kaga yanzu sun yadda da wa? Sun yadda da annabi ne gaba, sun yadda annabi ne a sama, sun miƙa wuya. Ba su musulunta ba amma sun miƙa wuya. Hasali ma daga ciki abin da za a yi hada jizya za su riƙa biya, za su riƙa biyan me? Jizya, wanda za a riƙa ba su kariya. To kaji, kamar yadda aka samu shi wannan al'aqib din, aka ce shi ne wanda yake so a yi tsinuwan, ana kiransa al'aqibu. Yuridani an yula'ina, suna so su yi jayayya da annabi. To faqala ahaduhuma li sahibihi, wato ɗaya sai ya ce wa abokin tafiyarsa, ya ce mishi la taf'al, haka ne ko? La taf'al, kada ka kuskura a yi tsinuwan nan. Fa wallahi la in kana nabiyan, idan ya kasance annabi ne, fala annahu, muka yi wannan mula'ana da shi kuma annabi ne, to la nuflihu nahnu wala aqibana min ba'di, da mu da 'ya'yanmu ba za mu ƙara yin albarka ba. An gane magana? Da suka ce da kansu yanzu suna ba gida shawara, in dai muka kuskura muka yi wannan tsine-tsine da shi, da mu da 'ya'yanmu babu wanda zai ƙara albarka. Ai kaga shikenan ko? Tunda an kawo ainihin wannan gaba da ya kai sun riga sun sallama. To shi yasa daga ƙarshe sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna hadha lahuwal qasasul haq, wannan shine wato ainihin labari na gaskiya. Ai hadha allazi qasasnahu alayka, wannan labarin da muka laburta maka akan sha'anin Isa shine wa gaskiya wanda ba karkata akai. Wa ma min dabbatin wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Wa inna Allah lahuwal azizul Hakim, lallai Allah mabuwayi ne, lallai Allah mai hikima ne. Eh, Allah mabuwayi ne ko mai hikima ne. Fa in tawallau, idan suka juya baya ya kai Annabi Muhammad, daga duk wannan hujjoji da ka kawo, suka juya baya zuwa ga wani abu, to fa inna Allah alimun bil ko fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah masani ne dangane da wanda suke aikata banna, wanda suke banna Allah ya san su.
Ai wato man adala anil haqqi, wanda ya bar gaskiya, ilal batil, ya koma ga ƙarya, fa huwa al mufsid, yana na a cikin matsayin mabannata, mabannaci kenan. Wasa yajzillahu shakirin. Allah ta'ala wato a wannan aya yake cewa wato fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah ya san waɗanda suke masu banna, wanda suka bar gaskiya suka je wato zuwa ga batil. Wallahu alimun bihi, Allah yana sane da shi. Wasa yujzihi ala zalika, Allah ta'ala zai saka kamai akan wannan sharral jaza'i, sakamako mummuna. Wa huwa alqadiru alladhi la yafutuhu shay, Allah ne mai ikon da wani abu baya kubce masa. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Wa na'udhu bihi min hululi niqmatihi, muna roƙon Allah ta'ala da ya tsare mu daga afkowa ta ni'imar Ubangiji, wato ta ni'imar Ubangiji. Sai ya ce qul ya ahlal kitabi, yanzu an koma yi musu ainihin wato wa'azi.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
Na'am.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Kul, ka ce da su ya kai annabi Muhammad, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda Allah ya ba littafi, Yahudu da Nasara, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma ta adalci, shine sawa'in bainana, wadda za ta daidaita tsakaninmu, kalma ta adalci. Eh, mecece kalmar? Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Wala nushrika bihi shay'a, kar mu hada Allah da kowa a wajen bauta. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riki sashi a matsayin alloli ya bar Allah. Shine Allah ya takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Fa in tawallaw, idan suka ba da baya suka ki karɓan wannan kira ya kai annabi Muhammad, faqulu, ka ce musu, ishhadu bi anna muslimun, ku shaida mu dai musulmai ne, mun miƙa wuya ga Allah. Wannan aya za ta karantar da mu cewa mas'alatu tauhidi ma'alumatun indal jami'. In dai tauhidi ne, abu ne da kowa ya sani. Duk wanda kaga yana ɗauka haƙƙin Allah yana ba wani, ya sani kawai yana yin son zuciya ne. Shi yasa aka ce hadhal khitabu ya ummu ahlal kitabi, wannan magana ta shafi Ahlul kitabi cikin Yahudu da Nasara, wa man jara majarahum, da wanda ya bi irin hanyar su. To ka gaya musu ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma. Kalma a nan tutlaqu alal aljumla mufida, ku zo zuwa ga wata jumla mai amfani, wanda aka siffanta ta sawa'in bainana wa bainakum. Wannan kalma ita ce za ta hada tsakaninmu da ku. Ai adalun wa nasafun, kalma ce ta adalci kuma kalma ce ta insafi, a cikinta ba son rai. Nastawi nahnu wa antum fiha, da mu da ku za a yi ɗaya. Idan mun yadda kun yadda, za a yi ɗaya kuma za a tafi tare. Thumma fassaraha, sai Allah da kansa ya fassara kalmar. Kalmar ita ce Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah kaɗai. Shine Allah na abu da illallah, kar mu yadda mu bauta wa kowa sai Allah kaɗai. Wala nushrika bihi shay'a, kar mu haɗa Allah da wani, la wasanan wala saliban, kar mu haɗa Allah da gunki, kar mu haɗa Allah da cross igiciye, wala sanaman ko wani gunki, la wala ta'unan, kar mu haɗa Allah da ainihin wani ta'un, cewa duk abin da yake faruwa na bala'i kaza ai daga to dukkan mu yi wannan. Wala naran, kar mu haɗa Allah da wata wuta, kai wala shay'an, kowane abu ne kar mu haɗa shi da Allah. Bal tafarrada, wato ko bal nufarridu al-ibadata lillahi wahdahu la sharika la, za mu kadaita ibada ga Allah. Wannan ita ce da'awa wato ta dukkan ainihin manzanni. Dukkan manzanni da wasu guda ɗaya ce. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك من المرسلين
Min rasulin wala nabiyyin.
من رسول ولا نبي.
Min rasulin, afwan, illa nuhi ilaihi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليهم أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
La ilaha illa ana fa'budun. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aika kafin ka ba ya kai annabi Muhammad, min rasulin, ba mu aika wani manzo ba, annabi Nuhu ne, annabi Adam ne, annabi Isa, kowane manzo, illa nuhi ilaihi, sai mun masa wahayi idan mun aike shi. Ga abin da muke cewa: la ilaha illa ana fa'budun, babu abin bautawa da gaskiya sai ni kaɗai, don haka ku bauta min. Kowane manzo haka Allah ta'ala yake gaya masa, kuma kowane manzo haka yake gaya wa duniya. Shi yasa ma Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa kowace al'umma Allah ya ce mun aika mata da manzo. Kowace al'umma ba ta da uzuri. Me manzon yake cewa? Ani'budullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu dagut, kuma ku nisanci dagutu. Babu wani manzo face sai da Allah ya aike shi da wannan. Ani'budullaha wajtanibu dagut. Dan haka nan mu ma yanzu muna kiran ku, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada ɓangaren mu ya riki ɓangare abin bauta ya bar Allah. Kada ɗayan mu ya riki ɓangare a matsayin abin bauta. Fa in tawallau, idan suka ba da baya duk da wannan dogon wa'azi, fa qulu, ka ce, ishhadu bi anna muslimun, ku shaida lalle mu ainihin musulmi ne. Ai fa in tawallau an hadha nasafi, in suka ba da baya daga wannan adalci, wa hadhihi da'awa, da wannan ainihin kira, to su shaida mu musulmai ne, su shaida mu mun yi imani, su shaida mu muna kan musulunci, muna kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sannan daga ciki in za ku tuna wasiƙar da annabi ya aika wa sarkin turawa Hirakal, annabi ya aika masa wasiƙa. A cikin wasiƙa akwai bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, min Muhammadin rasulillah, daga Muhammadu manzon Allah, ila Hirakal, zuwa ga sarki Hirakal azimur Rum, shugaban Romawa. Sannan gashi ina gaida ka, salamun ala manittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata akan wanda ya bi gaskiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka in ka bi gaskiya. Ana ganewa? In ka baro abin da kake kai ka dawo ka bi ni, ka bi musulunci. Salamun ala man ittaba alhuda. Sai annabi ya ce amma ba'adu. To bayan wannan shimfiɗa yar gajera, ba doguwar shimfiɗa ba, a'a gajera, kira nake fa aslim taslam, ka musulunta ka miƙa wuya, zaka kuɓuta, zaka zauna lafiya, kai zaka kuɓuta, mulkin ka ma zai kuɓuta. Domin idan sarki ya musulunta, annabi baya kwaɓe shi daga mulkinsa, sai a bar shi ya ci gaba da mulkar jama'arsa. Don haka nan aslim taslam, ka musulunta zaka kuɓuta. Yutika Allahu ajraka marrataini, ka musulunta Allah zai biya ka wato lada riɓi biyu, ladan kaya addinin annabi Isa da kuma ladan kaya addinin annabi Muhammad. Allah zai baka lada riɓi biyu. Fa in tawallaita, kamar da Allah ya ce a can fa in tawallau ko? To nan tunda mutum ɗaya yake magana, fa in tawallaita, in ka ba da baya ya kai sarki Hirakala, fa inna alayka ismal wato al'arisiyin, duk zunubin mabiya annabi Isa yana kanka, domin kai kabatar da su. Sai Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin, dalilin saukar wannan kenan. Ya ku ahlal kitabi, ku zo zuwa ga wata kalma wadda za ta haɗa kanmu. Da ka ji ana cewa a zo a yi haɗin kai, sai ka ce a kan me? Ko ba ka ba? Haɗin kai a kan me? An yadda za a bi Allah? Idan 'yan waje ne suka kira haɗin kai, sai mu ce to kun yadda Allah ɗaya ne, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, Isa bawan Allah ne, to ku zo mu haɗa kai. In ba ku yadda da wannan ba, to gidanku daban, gidanmu daban. Ana ganewa? Kuma a haka za mu tafi. Idan kuma waɗanda suka ɓalle ɗin 'yan cikin gida ne, kamar 'yan shi'a da sauransu, sai a tambaye su kun yadda da manzancin annabi Muhammad?
Kun yadda khalifansa Abubakar? Ana ganewa? A yi musu tambayoyi, kun yadda cewa sahabbai 'yan aljanna ne ba kafirai ba? A tambaye su. Idan sun ce eh, sai a zo a haɗa kai akan wannan. Amma in ba kan wannan ba, babu haɗin kai tsakaninmu da su. Allah ka ɗora mu akan daidai. To insha Allah zuwa gobe sai mu tashi akan ɗaya ayar, ya ahlal kitabi, insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya karɓi sunansa Muhammad. Mu a matsayinmu na musulmi wanda ba mu san gaibu ba, ana ganewa, a wurinmu ya zo ya musulunta, kuma a wurinmu musulmi ne shi. Wasu hotuna sun bayyana cewa jiya ya tafi, shekaran jiya ya tafi masallacin headquarter na Izala a Bega ya musulunta. Eh? Mutane da dama sun gan shi. To waɗanda suke yin haka dama suna yi. To ni ba abin da ya zo ya yi ba, ba shi ne nake so in jawo hankalin ba. Yanzu dai wannan ai ya faru ne haka ko? Babu ko shakka musulmi mun wuce yadda muke, mu muka tsaye da kanmu a yadda muke. Wannan kuma laifi ne nawa, kai ma laifinka ne, ku ma laifinku ne. A ce har yanzu musulmi ba mu da wani tsari da za a daina yi mana haka. Wallahi an kai lokacin da duk wanda ya zo musulunta ina shakka, gani nake ƙarya yake, musamman masu zuwa masallatai. Eh, sannan muna da kuskure da mutum ya musulunta sai a zagaya a tara mai kuɗin da ƙila ko limamin ku ba ku tara mawa ba. Haka mutanenmu suke yi. Mai ba ku sallah shekara da shekaru sai ku bar shi haka nan, sai da mutum ya musulunta sai a tara masa kuɗi. Ina inkari idan mutum ya musulunta a ba shi kuɗi, in dai ba wata lalura yake da shi wanda ta zama dole muka bincika haka ba ne mu taimake shi. Amma mutum ya musulunta ba a ba shi kuɗi. Malaminmu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah, malam ya kasance duk wanda ya musulunta daga cikin abin da zai gaya maka cewa musuluncin nan ba biyan mu ake yi ba muke yin sa, muna yin sa ne saboda Allah. Kai ma in za ka yi saboda Allah zo ka yi tare da mu. Domin shi malam ganau ne ba jiyau ba. Akwai wanda ya musulunta a hannunsa ya zauna babu abin da yake a hannun malam sai karatu shekara 9. Rana ɗaya kawai sai aka neme shi aka rasa. Ya zama shi ne hannun daman malam, ya fi kowa kusa da malam. Amma rana ɗaya sai ya ɓace. Aka nema aka rasa, aka baza mu cigiya aka ta nema, yaro ya gudu. Washe gari ba a gan shi ba sai ga iyayensa da motar 'yan sanda an zo a tafi da malam. Shekara 9 yana ciyar da yaron, yana shayar da shi, yana ba shi ilimin addini, ya tsaya mai a matsayin uba, duk ba su zo a kama shi ba sai yau da yaron ya ɓace. Kaga wannan akwai biri ya yi kama da me da mutu kenan, kamar akwai haɗin baki tsakaninsu da me da wannan yaron. To dai tunda mu ma ba haka nan muke zaune ba, haka kara zube, ce 'yan sanda ku ɗau motar ku ku tafi, in dai malam ne zai zo ku je za a zo, sai mu zo a bi magana. Ko ba haka ba? Mun ma san ko 'yan sandan kirki ne ko na ƙarya ne, su ɗauki malami ku zo ku yi ta nema. Ko ba haka ba? Ya kamata mu waye, an mana ba ɗaya ba biyu ba. Tambaya da nake yi, musulman Najeriya zai gagare ku ku samar da system ko wani website ko wani abu wanda duk wanda ya musulunta za a mai bidiyo a sanya bayanansa, blood group ɗinsa? Me zai sa ba za mu yi abu a zamanance ba? Yanzu masallacin nan da nake zaune yanzu, a ce laptop ya gagari masallaci? Office da laptop da bayanai da internet system, da wani ya zo zai musulunta sai mun bincika, mu zo ya saka thumbprint ɗinsa, mu shiga kwamfutan mu, in dai ya taɓa musulunta a wani masallaci za mu samu thumbprint ɗinsa, domin muna da system na gaba ɗaya, digital system muke da shi. Ana ganewa ai? In dai ya taɓa musulunta a wani wuri, da mun sa thumbprint ɗinsa zai nuna wannan shine wannan ya taɓa musulunta, zai ba mu duka bayanansa. Don Allah zai gagare mu yi wannan? Ba zai gagare mu ba. Allah ya hore mana 'yan boko a cikinmu da kowane ɓangare muke nema. So ba zai yiwu ba duk wanda ya zo ya musulunta wannan ya cuce mu, gobe wancan ya cuce mu, jibi wancan ya cuce mu.
Annabi ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, amma mu an cije mu ya fi sau 10. To ina magana imani? Kaga matsala ce wannan. Don haka ni darasin da nake koya shine me al'umman musulmi suke yi ba su iya samar da tsarin da zai magance musuluntar ƙarya ba. Mutum ya musulunta a Nur, ya gangara National Mosque ya musulunta, ya je Banas ya musulunta, ya zo Area 10 ya musulunta, ya tafi Bega ya musulunta, ya ta yawo yana musulunta, kuma ko ina ana ba shi kuɗi, kuma abin haka yake ci gaba. To babu wanda zai zo ya riƙa yi wa mutane haka idan muna da tsari. Akwai ƙwararru akan kwamfuta da an saka hotonsa za ta fito da bayanansa, ko tamfirin ko wani abu da zai iya nuna wannan shine. Idan muka kama mutum sai mu danƙa ma hukuma a matsayin mutum mai zamba cikin aminci, mu masa bidiyo mu watsa wa 'yan uwa musulmi, duk inda ya je za a gane shi. Ana ganewa, amma bai yiwuwa mu tsaya haka. Kamar wannan masallacin da muke yanzu, ire-irensa suna da yawa. Wannan santa ce ta musulunci ta duniya. Ita wannan santa bayananta ba kaɗai Najeriya ba ne. To akwai abubuwan da ba wai kaɗai masu musulunta ba, ya kamata ana da shi a zamanance. Ana da ɗakin bayanai, kundin bayanai da sanin me ke zuwa ya dawo. Duk kuma masallatanmu su zama haka, kuma mu zama muna da network, ko ba haka ba? Muna liƙe, daga an harba ka can za a ganka a can. Sai a juya wa mutum laptop a ce kai ne wannan, yaushe ka sake kafurta, ko ba haka ba? Bayan da ka musulunta. To Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan dai a taƙaice yan uwa shine matsala din. Insha Allah mun ji wannan labarin kuma za mu ci gaba da bincikawa. Za mu yi ƙoƙarin a tura wannan hotuna duk inda ya shiga, in Allah ya za mu sa a neme shi. In aka samu dama, inda ya tabbata ƙarya yake, to bai kamata muna da lauyoyi, muna da mutane a ƙyale shi ba. Kamata a nemai a damƙo shi, a kai shi wurin 'yan sanda a matsayin ɗan zamba cikin aminci. Allah ya gyara zuciyarmu. To assalamu alaikum warahmatullah. Wannan sai addu'a ko?